أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. باقي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Lahadi, 6 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1446, wadda ya zo daidai da 4 ga watan 5, miladiya ta 2025. Majalisin mu na karatun littafin Al-Aqidatul Wasitiyya na babban malam musulunci Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Za mu tashi sifatul kalam, inda Ibn Taymiyyah ya magana akan yanayin siffar maganan Allah madaukakin sarki. Aqidar Ahlus sunna shine Allah madaukakin sarki yana magana a lokacin da ya ga dama, da abin da ya ga dama, da wanda ya ga dama, da lafuzza da suka dace da shi Allah, amma ba irin magana bayi ba, ba lafuzza irin na bayi ba, kuma bayi suna ji suna fahimta. Yayi magana da nan Musa alaihi salatu wassalam, yayi magana da mutanen Banu Isra'il, dukkansu sun ji maganan Allah kuma sun gane maganan Allah, har ma suka ce arina Allah jahra, tunda mun ga Allah din mun ji maganar sa, to muna so mu gan shi ido da ido. Kenan kaga sun ji maganar Allah kuma sun fahimci me ya faɗa, shi sa ma suka ɗauko magana, to yanzu mun ji maganar sa din, muna so mu gan shi ido da ido. Ibn Taymiyyah ya kawo ayoyi da suke nuna Allah madaukin sarki na magana. Aya ta farko tana cikin suratul Nisa'i, aya ta 87, inda Allah ya ce wa man asdaqu minallahi haditha. Allah ya ce to ko wane ne yafi Allah madaukakin sarki gaskiyan zance? Waye ne zai yi magana, magana shi ya zama zancensa ya fi zancen Allah madaukakin sarki gaskiya? Babu shi. Duk wanda zai yi magana to zaka tarar da maganarsa ko da tana cike da gaskiya, to bata kai maganar Allah madaukakin sarki zama gaskiya ba. Saboda Allah madaukakin sarki duk abin da yake faɗa qauluhul haq, dukkan maganan Allah magana ce wadda cike take da gaskiya, cike take da adalci. A tsarin Allah madaukakin sarki ko kakaci da bayinsa baya yi, ko zolayar bayinsa baya yi, ko raha da bayinsa baya yi. Allah maɗaukin sarki in yayi magana to yana magana ne doka da dokoki kawai. Qauluhul haq. Allah bai da abokin wasa, Allah baya zolayan kowa, baya magana da zaka ce to ai a wasa ya faɗa min. Shi Allah baya yin wannan. In zai yi magana kawai saƙo zai bayar. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Ubangiji yayi nufin zai yi magana, mala'ika Jibril zai ji wani ƙara daga sama inda al'arshin Allah yake, kaman an zubar da kaca. Yadda kake jin ƙaran zubar da kaca, haka mala'ika Jibril zai ji. Idan ya ji, dukkan mala'iku ma za su ji. Daga mala'ikun sama ta bakwai har mala'ikun wannan sama da kake hanguwa duka za su ji. Gaba ɗayansu za su zube a ƙasa flat su kwanta, ba wanda ya daga kai. Mala'ika Jibril shine kadai zai tashi, sai ya tattaki ya tafi can inda aka masa iyaka bakin Sidratul Muntaha, zai zo ya yi sujjada, ya sa goshin shi a ƙasa ya yi sujjada. Allah madaukin sarki sai ya bashi saƙonni, ya gaya mishi cewa abu kaza zai faru, za a yi abu kaza, abu kaza zai kasance, abu kaza zai kasance. In Allah ya gama mishi bayanin, mala'ika Jibril sai ya tashi, yana tashi sai ya juya. Idan ya juya zai zo sama ta bakwai, mala'ikun nan fa gaba ɗaya suna sujjada. Za su ce qalu ma za qala rabbuna. Mala'ikun za su ce ya Jibril, menene Ubangijinmu ya ce? Sai ce qala alhaq.
Ubangijinku ya faɗi gaskiya. Da haka sai ya gaya musu saƙon Allah, sai ya wuce mala'ikun sama ta shida, shi ma su tambaye shi, su tashi su tambaye shi, ya gaya musu, har a zo sama ta ɗaya, sannan a tabbatar da abin ya faru a ban ƙasa yadda Allah ya tsara, babu kuskure. Da haka Allah maɗaukin sarki yana magana, qaulul haq, maganan Allah gaskiya ce. Da haka to babu wanda ya kai Allah maɗaukin sarki gaskiyan magana. Aya ta biyu ta ma tana cikin suratul nisa, aya ta 122. Allah ya ce wa man asdaqu minallahi qila, wai wane ne ya fi Allah ne gaskiyar zance? Idan za a yi zance, to wane ne zancen shi yake zama mafi gaskiya sama da Allah maɗaukakin sarki? Abinda Allah maɗaukakin sarki yake faɗi gaba ɗaya gaskiya ne, babu wanda za a ce to maganar shi tafi maganar Allah zama gaskiya, babu shi. Da haka Allah maɗaukin sarki a wannan ayoyin guda biyu ya yi maganganu wadda suke kusan iri ɗaya. Can ya ce man asdaqu minallahi haditha, nan ya ce man asdaqu minallahi qila. Wa ya fi Allah gaskiyar zance, wa ya fi Allah gaskiyar magana? Babu wani wadda za a ce magana shi ta fi Allah zama gaskiya, ko magana shi ta fi Allah, ko zance shi ya fi Allah zama gaskiya. Wanda yake tabbatar maka kenan Allah madaukakin sarki na magana. Sai ka tuna ka'idar laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, babu wani wanda yake kamanceceniya da Allah. Malamai suka ce sifatul kalam, siffar maganan Allah, sifatul fi'il ce, sifatul zat ce, sifa ce ta zatin Allah. Shi kuma dukkan af'aluz zat, duka sifofi na Allah madaukin sarki da suke sifofi ne na zati, to zaka tarar da ba halitta ba ne. Kaman jin Allah, ganin Allah, maganan Allah ba halitta ba ne. Da haka kenan Allah sarki yana magana a lokacin da ya ga dama, yadda ya ga dama, ga abin da ya fada ga dama da wanda ya ga dama. Ya yi magana nan Musa alaihi salatu wassalam, ya ce wa kallama Allah Musa takliman. Ya magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je sama ta karɓo sallah. Allah sarki ya bashi sallah guda 50. Annabi Musa ya ce ya Rasulullahi ka koma, al'ummarka tana da gajeren shekaru, tana da ƙarancin shekaru, tana da raunin jiki, salloli guda 50 ya fi ƙarfinta, ba za ta iya ba. Ka koma Allah maɗaukin sarki ka nemi sassauci a rage maka. Manzo Allah ya ƙara komawa wajen Allah, ya gurfane roki Allah sassauci, Allah ya rage guda 10 suka dawo guda 40. A wata waya biyar biyar ma ake ta ragewa. Manzo Allah ya sake dawowa, annan Musa ya sake ce ya Muhammad, al'ummarka ba ta da ƙarfi, ni an tura ni ga banu Isra'ilawa, sun fi al'ummarka tsawon rai, sun fi su ƙarfin jiki, sun fi su tsawon lokaci, amma an bani abin da bai kai wannan yawa ba ya gagare su, ka koma ba za su iya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara komawa, ya ƙara kai kan shi ga Allah. Allah sai yake sake cewa to ba matsala, na rage maka guda 10, a wata riwaya na rage ma guda 5. Wannan yake nuna maka Allah madaukin sarki yayi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma sau ɗaya ba, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Manzo Allah kuma ya ji kuma ya fahimci saƙon. Tunda zaka gane daga Allah sai manzo Allah aka yi magana. Wannan tafiyar karɓo sallah, karɓo sallan a Isra'i aka karɓo ta, Isra'i da Miraji ne. Da mala'ika Jibril suka je wajen magariyar tikewa, ya ce ya Rasulullahi, nan shine border line ɗina, idan na tsallake wannan layin zan kama da wuta, da haka ka wuce ka je ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ya je. In yanzu a ce da wajen da mala'ika Jibril na iya zuwa ne, sai ka ce a Allah ya gaya mala'ika Jibril ne, mala'ika Jibril ya gaya masa. A'a, daga saƙon daga Allah ne na zancen zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ji. Malamai sukan ce idan Allah madaukin sarki ya yi magana da bawa, ba ta kunne kaɗai bawa yake jin magana ba, yana ce duka sassan jikinsa ne. Saboda gane cewa maganan alkhaliq ne ba maganan makhluq ba ne, magana ce ta wanda ya halitta, ba magana ce ta wanda aka halitta ba. Allah kuma zai yi magana da kai da saƙon da ya so ka gane. Idan balarabe ne, Allah zai magana kai da larabci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai jin wani yare sai larabci, da ka da yaren da manzo Allah yake da shi Allah ya masa magana. Sai dai lafuzzan fa da yanayin maganar wannan ba wanda sai shi manzon Allah da ya ji da Allah da ya magana. In ka ce yanayin magana sai irin maganar bayi ne, to ai ya ce laysa kamithlihi shay. Maganar mu ba irin tashi bace, jinsa ba irin namu ba ne, ganinsa ba irin namu ba ne, da haka magana shi ba irin tamu bace. Yayi magana, yayi magana da lafuzza da ka sani ya magana da su, amma yanayin tsarin maganar ba irin ta bayi bace. Aya ta uku tana cikin suratul Ma'ida, Aya ta 116, Allah ya ce wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam. Allah ya ce ya Rasulullahi, tuna al'ummarka lokacin da Allah madaukin sarki ya ce ya Isa dan Maryam. Kaga anan Allah ya ce idh qala Allahu ya Isa ibn Maryama, tuna al'ummarka lokacin da Allah ya ce ya Isa, kai Isa dan Maryam, a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, in kuntu qultuhu faqad alimtahu, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik, innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum, wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Allah madaukin sarki ya ce ya kai Isa dan Maryam, wannan a kiyama ne Allah zai tambaya Annabi Isa, ya Isa dan Maryam, kai ne ka ce wa mutane sirke ka da kai da gyatumarka alloli guda biyu koma bayana? Annabi Isa ya ce ƙala subhanaka, ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Wanda yake nuna maka kenan babu wani tafinta a tsakani, babu mai fassarawa, magana ce kawai daga Allah zuwa kunnen Annabi Isa. Allah ban tsarki ya tabbata gare ka, ban gaya musu komai ba sai abin da ka umarce ni da shi. Umarnin kuma shine ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah ubangiji na kuma shine ubangijinku. Allah wannan shine saƙona. Lokacin da nake cikin su ni ba da shaida ne akan su, amma lokacin da ka ɗauki rayuwata Allah kai ne ba da shaida akan su. Allah da ka ɗauki rayuwata kai ne mai dakwantan me suke yi. Wannan abin ya taso ne Allah a bayan bana nan, da kai ne ka san me suka faɗa. Malamai suka ce to Allah madaukin sarki wannan tambayar da ake wa Annabi Musa Isa alaihi salatu wassalam, annabawa a filin kiyama Allah madaukin sarki ba zai interrogating ɗinsu ba, amma gashi yanzu ana tambayan Annabi Isa, ana tambaye shi. Wannan Allah ya wa Annabi Isa wannan tambayoyin ne dan a kunyatar da wadda suka bauta masa, a tozarta wadda suka bauta masa, a nuna musu shi Annabi Isa ba Allah bane, ba ɗan Allah bane, ba tsaran Allah bane, bawa ne cikin bayin Allah. Kalas. Idan har shi Annabi Isa za masa wannan tambayar, ka gaya min wani wanda kuma yake nufin Annabi Isa savior ya cece shi, ta yana zai samu ƙofa bayan shi ma masa wannan tambayar? Kaga sai ya faɗa abin da ya san shi ne faru. Ya ce tsarki ya tabbata gare ka, wallahi Allah ni ban san ba, ban nan aka yi wannan abin, ka ɗauke ni ka kai ni wajenka, daga nan ne fa wannan abin ya taso. Allah bana nan, da ina ne zan bada shi ne abin da ya faru, amma bana nan, wallahi ya Allah duk ababen da suka yi nan wallahi ban sani ba, ban sani ba ya Allah. Da haka Allah sarki kaga anan yayi magana dan Musa, Annabi Isa alayhi salatu wassalam, amma wannan magana ce a lahira ba magana bace a duniya. An gane? Aya ta 4 tana cikin suratul An'am aya ta 115. Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Allah ya ce haƙiƙa kalmomin ubangijinka sun cika da gaskiya, sun cika da adalci. A wata ƙira'a wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, kalmomin ubangijinka sun cika da gaskiya, sun cika da adalci. Malamai suka ce anan Allah ya faɗa mana abu biyu ne. Kalmomin Allah sun cika da gaskiya ta akbar, duk labarurruka da Allah ya baka a Ƙur'ani to sidikan kalmomin Allah ne a cikin Qur'ani, to sun cika 100% ta fuskar gaskiya a labaran da duk Allah ya baka. Wa adilan, kalmomin Allah sun cika a ta fuskar adalcin abin da Allah ya hukunta. Duk abin da Allah ya hukunta, to wannan abin da Allah ya hukunta na kalmominsa da suka ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Idan aka samu mazinaci namiji yana bai da aure da mazinaciya mace ba ta da aure, sun yi zina da amincewarta da yaddarta, shi ma da amincewarsa da yaddarsa, ba faɗe ta masa ba, ba faɗe ya masa ba, Allah ya ce a musu bulala 100 su biyun. Wannan kaga kalmar Allah ce ai, to ta cika cika na 100% ta fuskar adalci. An gane?
A idan as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Allah ce da barawo namiji da barauniya mace, Allah ce ku yanke musu hannayensu. Narko daga Allah, Allah mai hikima ne kuma mabuwai ne cikin abin da yake. Wannan ka kalmomin Allah ne ai. A babu hukuncin sa to cike da adalci. Hannun da yayi sata shi za a yanke, shi yayi laifi, aljaza'u min jinsil amal, shi hannun yayi sata to a yanke shi saboda gaba kar ya sake kuma a hana wani mayi. Kaga ya cika da adalci. Da ana yanke hannaye da barayi sun rabu, kai da ma an daina. Yayi an yanke nan, yayi an yanke can, da me zai sata da baki? Ganin kawai mutum ya tafi yana sa hannu a aljihu zai sa wani haƙurar sata ya daina. Wallahi inda za a fara shari'ar musulunci a yi wata ɗaya ana yi, wallahi za ka kowa ya nemi sana'a, kowa zai nemi sana'a. To amma da yake kayi an kaka station, gobe an ji an yi belin ka, shikenan ka cinye abin mutane ya zama bilis. Ya mutum kai yake cewa ya dina. To da kalmomin Allah sun cika. Haka duk labarurrukan da Allah ya bayar, Allah ya bamu labari tun daga halittar Annabi Adam alayhi salatu wassalam har zuwa kissar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Dukkan labarurrukan da Allah madaukin sarki ya bamu dukkan su gaskiya ne. Yadda kaga Ubangiji ya faɗan nan, ko da kuwa a wata surar kana ganin wani abu an ce daban, a wani wajen an ce wani abu daban, uslubin Qur'ani ne ya dinga kawo wasu bayanai a gurbin da suka dace da wannan gurbin, amma ba wai abin bai faru bane, ba wai abin an samu cin karo bane, a'a, yadda kaga Allah ya faɗa akwai hikimar da yasa ya juya. Yanzu misali a Bakara an ce wa istasqa Musa li qaumihi fa qulna idrib bi asaka al-hajar fanfajarat min huthnata asharata narafa fanbajasat. Rai haka ne. To kaga ko da kaga wani wajen an canza wani abu, bisa Annabi Musa zaka samu misali a cikin suratu Taha yace wa matarsa unkuthu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari hudan. Amma a cikin Shu'ara fa inni anastu naran la'allikum qasas ne ko qasas ko sa'atikum minha biqabasin bi khabarin can aw jazwatin la'allakum tastaluna. Wannan Araf ne fa, kasas ne la'allakum tastaluna. Yawwa, to kaga akwai inda Allah ya ce zan zo muku da bakin wuta, akwai inda ya ce zan zo muku da itace. Me cin karo dan a wani wajen an ce itace, wani wajen an ce za a zo da bakin wuta? Dama bakin wutan ba cikin itace yake ba. Can an ce bakin wuta saboda shi in ya taho da bakin wutan, bakin wutan za ta hango, ba za ta hango itacen ba. An ce itacen ne ana magana akan abin da shi annabi Musa zai ɗauko. Babu wani cin karo. Da aka wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, kalmomin ubangijinka sun cike suke da gaskiya, cike suke da adalci. Duk lokacin da bawa yake ganin cewa akwai abin da Allah ya tsara wadda shi bawan yana ga Allah bai masa adalci ba, to bawa ya kai shi zuwa ga zalunci. Abin da kai kake ganin inda a ce barawo zai sata ba za a yanke masa hannu ba, a kama mazinaci ba za a mai bulala ba, da kamata a dan kulle shi a police station ya dan ci prison wata biyu uku a cire shi, kai kana tausayinsa, kai ka halicce shi ne? Uba da uwa sun fi jin tausayin ɗansu akan wani wanda ba su ba, haka ne? Su da haifan shi kaɗai suka yi ma suke jin tausayinsa, ballantana wanda ya halicce shi. Me suka yi ba haifansa ba? A haifuwan ma da ba wani gudunmawa ta su? Me gudunmawa ba a haifuwa? Me gudunmawa mama a haihuwa akwai? Me gudunmawanta? Kwan da aka ɗauka aka yi halittan yaron da shi, ta ina da aka samar da shi? Ta san lokacin da aka samar da shi ne? Ita ta samar da shi? Ba ita bace. Shi maniyin baba da aka ɗauka aka haɗa yaron da shi, shi baban ya san lokacin da aka samar da maniyin nasa ne? Bai sani ba. Shi yasa Allah ya ce min nutfatin idza tumna, ana samar da daga maniyi. To maniyin lokacin da ake samarwa shi ba ma bai san an samar da maniyin ba, lokacin da maniyin ke fita bai san adadin ba, wani ne a cikin zama da bai san adadin ba, da idan shi ma baya gani, ita ma bar san ma tana da kwai ba, amma Allah zai hada ya girmar da shi, ya ajiye shi a cikin wajen da zai zauna har ya kai matakin da zai kai matakin, sannan Allah da ke sarki ya fitar da shi. Allah da duk ya kula da wannan yaron, ya masa wannan gatan, ya bashi abinci a cikin mamarsa, wata 9 bai cin abinci da baki, ana bashi ta cibiya, bai bayan gari a cikin mamarsa, bai fitsari.
A cikin mamarsa, bai kuka a cikin mamarsa, a matsaye yake, amma baya buɗe baki, bakin shi a buɗe, hancin shi a buɗe, amma ruwan mahaifa bai shigan mai hanci, bai shigan mai baki. Duk wannan Allah kafin bai tausaya wa yaro ba, ya fitar da shi ta ƙofar da in zaka gani ba zaka ce da zai fita ta wajen ba, amma ya sa yaron ya fita. Sai yanzu zaka zo ka ce ba a tausayin yaro, ka zaka tausaya mashi, kamata ya kulle shi, kara mai bulala 80, 100, a kulle shi. Mutum ya yi zina a jefe shi, a ce dokar ta yi tsauri, ta yi tsauri. Dan mutum ya yi jas, mutum ya yi zina, shine za a jefe shi har ya mutu dan ya yi zina? Dokar ta yi tsauri. Allah da ya halicce su ya fi mu sanin me yasa ya ɗaura wannan dokar. Allah ya yi ne walakum fil qisasi hayatun, ya yi ne fa dan mu rayu rayuwa mai inganci. Inda wanda zai yi wannan magana in yana da kishin iyalinsa, inda zai auna a ce wani zai zo ya samu matarsa ya yi abin da ya yi da matarsa, abin da shi yake da matarsa, in zai ji zafin abin a ransa, ai zai na ganin a jefe shi ma kamar an ɓata lokaci, a bashi bindiga ne ya harbe shi kawai. Wallahi azim, in yana da kishi ba, a ce wani ya tsallako gida ya yi lalata da iyalinka, ai wani zai na ganin a tsaya tona rami, a tsaya sa hannun shi, a tsaya ɗaura hannun shi, a tsaya sai an kai gaban alƙali, alƙali ya mai tambayoyi, ya bincika, a tabbatar, ya yi itirafi, a tsaya a duba abin, a tsaya a kalli kaza, a duba picture yadda abin ya faru, a ya waya aka yi abin ya faru, a tabbatar. Sannan shi zai na ganin ana ɓata mai lokaci, a bashi bindiga ya harbe shi, ya fasa mai kwalwa da kai. Yana da kishi. Da yake ba matarsa aka ba, shi sa yake ganin Allah ya yi tsauri. Haka ne? Ko mutum ya hauro gida, yarka bazawara ta zo gida, mijinta ya sake ta, kana faman ya za a yi ta koma, wani ya zo mata wannan cin mutuncin, ai kana bindiga ka harbe shi ai. To amma da yake ba a taɓa nashi ba, shi sa yake ganin doka ta yi tsauri. Ko kuma saboda ya kwankwaɗi rayuwar turawan yammacin yamma, su suna ga adam na da yanci, dan adam na da yanci, shi yasa ka irin wannan maganin. Musulmi zaka ji na faɗin wannan. Na taɓa ganin wata yarinya kwanakin baya ta dage tana ta faɗin dokan musulunci yayi tsanani, an tsallake human right, ba ba wa dan adam yancin shi ba, mutum da rayuwarsa, amma a ce wai dan yayi zina shine sai a jefe shi, sai a mai bulala. Ba ra'ayinsa ba ne, ba yaddansa ba ne, ba sai abin da yake so ba. Allah ka shirya mana zuriya. Allah madaukin sarki, aya ta gaba tana cikin suratul Nisa'i, aya ta 5 kenan ko? Aya ta 164, Allah ya ce wa kallama Allah Musa takliman. Allah sarki ya yi magana da Musa alaihi salatu wassalam matuƙar magana. Kenan Allah ya magana Musa ba magana ɗaya ba, ba magana biyu ba, ba magana uku ba, maganganu da Annabi Musa a lokuta daban-daban. Annabi Musa ya je miƙati, Allah ya gana da shi. ولما جاء موسى لميقاته وكلمه ربه قال ربي أرني أنظر إليك قال لن تراني. Allah ya ce ba za ka ganni ba, sai yayi magana. Walakin sai dai Musa, unzu il jabali, ka kalli wannan dutsen, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, in ya tabbata inda yake za ka ganni. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan, lokacin da Allah ya kwaranye wa dutsen, kawai dutse ya zama gari. Wa karra Musa sa'iqa, nan Musa ya faɗi. Kenan Allah ya nan Musa ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, sai ake ce masa ma Karimullah. Shi yasa Bahaushe ya sa suna Musa sai sa masa Kallamu, Kallamu zancen Allah. Da haka Allah madaukin sarki yana magana. Sannan aya ta 6 tana cikin suratul Baqara, aya ta 253, Allah ya ce minhum man kallama Allah. Daga cikin annabawa akwai wadda fa Allah madaukin sarki magana su. Wannan kamar tilka rusul ce ko faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. A cikin Allah ya fifita wasu manzanni akan wasu manzanni, Allah sai ya ce a cikin su akwai wadda Allah madaukakin sarki ya yi magana da su. Rafa'a ba'dahum darajat, Allah ya ce na daga sashin darajar wasu kuma. Wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus wa yasha Allah zuwa ƙarshe. Da haka Allah sarki nan ma ya tabbatar da yayi magana na Musa, Annabi Musa ya ji maganar, ya fahimta, ya gane, ya san kuma wannan magana ba maganar makhluk bace, maganar Allah ne. Ita maganar Allah baka buƙatan wani ya ce maka wannan Allah ne yake magana, jikinka ma zai gaya maka. Eh, jikinka zai gaya maka. Shi tsarin Allah haka yake. Duk abu aka ce wannan na Allah ne, to sai ka gane cewa wani wadda ba Allah ba bai sai ba. Yanzu misali ko da halittun Allah da Allah ya ce hadha khalqullah, Faruni ma za khalaqa alladhina min duni. Wannan fa halittar Allah ce. Duk abin da aka ce maka man made ne, za a gane cewa eh, mai mutum ne. Amma akwai abin da shi dan adam din bai isa ya samar da shi ba, bai isa ba. A mai da ƙarfe ya koma rodi da pipe, wannan man made ne ko suna adami ne. Amma yanzu dan adam ya isa ya samar da asalin ƙarfe? Allah ya ce wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadid. Allah ya ce mu muka saukar da karafuna muka zuba su cikin teku, kuke shiga a tsamo su a sarrafa su yadda ake so. Wannan din halittar Allah ne, halitta ce ta Ubangiji. Aya ta 7 tana cikin suratul Araf, aya ta 143. Allah ya ce walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. Tunawa al'ummaka ya Rasulullahi lokacin nan Musa ya zo gurbin ganawa da mu, wa kallamahu rabbuhu, ubangijinsa kuma yayi magana da shi. Allah sarki ya sanya nan Musa janiba Turul Ayman, gefen dutsen Tur ta hannun dama. Allah ya ce Musa, lokaci kaza ka zo wajen, zan gana da kai. Akwai lokacin da Allah ya ba Annabi Musa lokaci je yi azumi na kwana 30. Annabi Musa ya yi azumin kwana 30, da zai je gana da Allah sai ji bakin shi yana dan a bashi bashin mutum ya yi azumi ya ga bakin shi yana dan canza odo ba. Annan Musa da ya ji sai ya ce to zai je ganawa da Allah, bari ya asuwaki. Annan Musa ya asuwaki. Kafin ya sai Allah ya masa wahayi cewa ai to ka ɓata tsarin. Shi wannan warin bakin ka ɗin a lokacin da kake azumi ya fi ƙanshi a wajen Allah sama da taron almiski. Da haka yanzu waccan lissafin ya rushe, za a ƙara 10. Sai ce fatama miqatu rabbihi 40 laila, sai da a ƙara mishi kwana 10 ya zama kwana 40. Sannan da bakin wannan warin nasa ya dawo sai ya tafi ganawa da Allah. Lokacin da kake jin bakin ka yana wari kana azumi, Allah madaukin sarki a wajensa bakin kan ya fita almiski kanshi. Malamai suna cewa shi warin ba ma daga baki ke tasowa ba, warin bakin mai azumi. Da aka sa za ka ga kai ta asuwaki ma da rana, amma dai bakin ka yana wannan warin. Wani abu ne da daga cikin ciki yake tasowa. Cikinka ya jima babu abinci, ya jima babu ruwa, da haka ababen da suke ciki na kayan abinci da suka rage sun riɓa. Dama riɓewa suke yi, sun riɓe. Da haka inda a ce kana cin wani abincin ko kana shan wani, ana samun dilution, za a dinga ɗan sissirka su, warin ba zai taso ba. To amma yanzu babu ruwa, kaga daga su sai su ne, ga sun riɓe, da haka shine suke fitar da wannan warin. Da haka wani abu ne daga ciki yake tasowa. To baki ma kuma ya nashi, shi yasa Allah sai ke ce Annabi Musa ya koma ya ci gaba da yin azumi. Da haka akwai warin baki, akwai warin ciki. Aya ta 8 tana cikin suratu Maryam, aya ta 52. Allah ya ce wa nadainahu min janibi turil ayman, mun kira Annabi Musa ta gefen tur na dama, wa qarrabnahu, Allah ya ce muka kusanto da shi najiyan, muna masu ganawa da shi. Nan Allah masarki ya faɗa babai guda biyu da suke duka Allah yana magana. Annida shine ka kira mutum daga nesa, ka kwaɗa mar kira. Allah ya ce wa nadainahu, mun kira Annabi Musa. Da muka kusanto da shi kuma sai Allah ya ce najiyan, sai muka masa raɗa, muka gana da shi, muna masu gana shi, muna mishi magana ƙasa ƙasa. Kenan Allah sarki yadda ya so zai yi magana. In ya so ya yi magana na kira da maɗaukakiyar murya, in ya so ya yi magana da bawa kuma magana ƙasa ƙasa. Da haka yadda Allah ya so haka yake magana. Sai muka ce ya takallamu kaifa sha'a, haythu sha'a, mata sha'a. Allah yana magana dukan da ya ga dama, da wanda ya ga dama, yanayin da ya ga dama, da tsarin da ya ga dama. In ya ga dama ya ɗaga maka murya in kana nesa, in ya so kuma ya magana da kai kusa kusa idan kana kusa. Amma Allah madaukin sarki idan zai yi magana da bawa, Allah yana ba wa bawan resistivity junan magana. Allah yana ba wa bawa juriyan ya iya jin maganan Allah. In ba haka ba, in Allah ya baka wannan juriyar ba, jin magana zai sa ka mutu fa. Yanzu bari in baka misali kusa kusa. Idan ana cida, ana samun tsawa ai, as-sawa'iqa, ana samun tsawa. Wani tsawar da kake ji kawai ɗan kaca ne, ɗan wani kaca ne a hannun mala'ikan da yake kora ruwa. A wata riwaya kawai zai ɗan Kada kacar dan ya gaya wa girgije cewa nan za ka yi, dan kada kacar ya gaya wa girgije nan za ka yi. Wannan fa mala'ika yake da ɗan wata kaca a hannunsa yake wannan bige-bigen. Wani lokaci idan kana bacci, sai in kana bacci ba za ka sai shi ka farka har ka zauna ba. Haka ne? Wani ma ya tashi a guje yake fita, sai an riƙo shi a ce masa cida ne. Tazarar da ake yin cidan ka duba, amma sai ka ji garunka yayi motsi. Akwai ruwa da take kuma mala'ikan ne yake bada command, zai gaya wa cidan cewa za ka tafi gonar wani, za ka je ka zuba ruwa lita 1000 kaza, za ka je filin wani, za ka zuba ruwa ganga kaza, za ka je waje kaza. Mala'ikan ne yake magana, yake bada command magiragizan, kake jin wannan ƙaran. Ya kake ga da ubangijin mala'ikan? Idan mala'ikan kaɗai yana magana irin wannan kake jin wannan ƙarar, to ya kake gani maganar ubangijin mala'ikan za ta kasance? An gane? Aya ta 9 tana cikin suratul Shu'ara, aya ta 10. Allah ya ce wa idh nada rabbuka Musa, tunawa al'ummarka ya Rasulullahi lokacin da ubangijinka ya kira annabi Musa, ani itil qaumaz zalimin qaum fir'auna ala yattaqun, ka je wa mutanen da suke azzalimai sun zalunci kawunan su. Nan azzulm zalim, azzalimai yana nufin ba zalunci na ƙwace da damfara da cuta ba, yana nufin zalunci na shirka, saboda inna shirka la zulmun azim. Da haka sun yi shirka, suna bauta wani katon mutumi da yana fitsari, ya tsuguna ya bayan gari, ya ji yunwa ya ci abinci, yana da mata da ma ba ta haihuwa ma har hankalin shi ya tashi. Inda shi Allah ne ya bi ba kan shi haihuwa ba ne. Alaiha. Allah kuma matar shi bakarariya, Allah kuma baya haihuwa, kuma har magani ake ta nema na ba ta haihuwa fa. In an ji mai magani a ƙasar Masar, ita Asiya da ta karɓa ta sha don ta samu ciki. In an ji wani mai maganin ma a wani garin ma, a tura ta da fadawa a ji a karɓo magani ta sha, can dai ba a samu ciki ba. Kuma ana zuwa a mai sujjada a ce ya Allah kaza kaza kaza, ga matsala a gidansa ya kasa warware ta. A matsayin shi ne shi Allah, shi a gidansa ma ya kasa da matsala a gidansa. Yakan yi rashin lafiya fa, yana rashin lafiya za a kama su magani, su ba shi magani ya sha. Me yasa ba zai ba kansa lafiya ba? Ba wanda ya ba lafiya sai Allah. Shi yasa wai za maritu fa huwa yashfin, idan na rashin lafiya Allah ne kadai zai bani lafiya. Abu zai faru bai san ya faru ba. A ƙoƙarin kauce a haifa annabi Musa alaihi salatu wassalam, ta tabbatar bai san Allah ba. A garin kauce kar haifi Musa, annabi Musa, sai gashi annabi Musa ma a gidan shi ya girma. Inda shi Allah ne ya kamata ya san wannan ne da nake jin tsoro ai. Gashi an tsinto shi a cikin kwale-kwale ana gudun kar a haife shi, ashe an haifo shi har ya zo gidansa. In Allah ne ya kamata na ganin shi ya ce oh, shine ma yaron da ake yi ma, uwar shi ta jefa shi a teku dan kar na kama shi. To ai shine yaron Musa ne, shine wanda nake neman. Eh, ta ɗauka ba zan gane ba ne. Ai da kan ma a zo ne ya kamata ya gaya musu cewa, ya gaya fadan cewa ku je gidan Imran, matar shi yanzu ta haihu, ɗan ɗa namiji ne kuma shi ne wanda muke gudu, ku je ku ɗauko shi. Ko tun yana ciki ma ya gaya musu cewa yaron da za a haifa yana ciki kuma yana gidan waye, kuma shi ne Allah wanda nake jin tsoro. Na?
Ya ɓarar da cikin kuma.
Ya bar ma da cikin ma. Duk wayannan matakan fa suka tsallake fa, dukka suka tsallake. Kaga Allah yake tabbatar da ƙaryarsa. Na?
Me haɗa Allah da tsoro?
Da tsoro ma ba, yana gudun tsoron kar a barar da mulkin sa. To shi Allah yake cewa, Allah ya ce annabi Musa an yi tilqa qaumaz zalimin, ka je ka ga mutanen da suke azzalimai, qaum fir'aun. Aya ta 10 tana cikin suratul Araf, aya ta 22. Allah ya ce wa nadahuma rabbuhuma, Allah sarki ya kira annabi Adam da matarsa Hawwa'u, su biyun Allah ya kira su, alam an hakuma, shin wai ban hane ku ba ne, an tilkuma shajara, daga cin waccan itaciyar? Malamai suka ce a iya nan gabar ma kai zaka fahimci kafin su cin da suka ci Allah ya ce wai shin ban hana ku ba, kenan kafin su ci ma Allah ya magana da su ne ya hana su. Dan kalmar ban hana ku ba ya nuna a baya an ce ka su ci, kenan kuma a bayan Allah ya yi magana da su, yanzu ma kuma Allah yake ƙara ja musu kunne, ban hana ku ba ne, wa kuma ban gaya muku ba ne, inna shaytana lakum aduwwun mubin, cewa shi dan mai adawa ne gare ku, mai nuna adawarsa a fili. Qala rabbana zalamna anfusana, Sai suka ce ya Ubangijinmu. Ƙala suka ce, kina wannan magana suke da Allah. Allah, mun zalunci kawunan mu, wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakuna minal khasirin. Allah, idan baka yafe mana ba, baka rahama ba, Allah za mu zan cikin asararru. Allah sarki sai musu afuwa ya gafarta musu, amma sai ya ce ku sauka ƙasa. Qala habitu ba'dukum li ba'din adu. Allah ne ya ce qala, Ubangiji sai ya ce ihbitu, ku sauka duniya, ba'dukum li ba'din adu, sashin ku za su zama abokanan gaba ga sashi. Da haka suka sauko da Annabi Musa da Annabi Adam da na Hawwa'u da Iblis, a wata riwaya har da macijiya. Aka sauko duniya. Allah ne ya ce sauko. Kine kin na maka wannan magana ce direct daga Allah madaukakin sarki zuwa su Annabi Adam alayhi salatu wassalam da matarsa na Hawwa'u. Aya ta 11 tana cikin suratul Qasas, aya ta 65. Allah ya ce wa yawma yunadihim, a ranar da zai kira su, fa yaqulu madha ajabtumul mursalina. Allah zai kira mu gaba ɗaya sai ya tambaye mu ya ce to ku me kuka ansa wa manzannina? Idan mun ansa wa manzanni, Allah ya sani. Idan ba mu ansa ba, Allah ya sani. Amma dai Ubangiji zai kira mu a filin kiyama ya ce me muka ansa wa manzanninsa. Da haka idan mun ansa, wanda ya ansa ya tsira, wanda bai ansa ba kuma ya ci bugu. Allah ka sa mu cikin masu cin bugu. A sai alqur'anu kalamullahi ta'ala. Gaba ta gaba, Ibn Taymiyya ya kafa babi cewa Qur'ani maganar Allah ce. Kenan ba halittar Allah ba ne Qur'ani. Mu'tazilawa su suna ganin cewa Qur'ani ba maganar Allah ba ne. Ba maganar Allah ba ne, halittar Allah ne. Mun faɗa a baya cewa ita maganar Allah madaukakin sarki, Allah yana magana a lokacin da ya ga dama, da wanda ya ga dama, da kuma yanayin da ya ga dama. Sifatu zat ce, ba zai yi kuma a ce sifatu zat ta zamanto halitta ba. Maganar Allah sifa ce ta zatinsa, muka faɗa, kaman ji, kaman gani. Da haka ita ma maganar Allah sifa ce ta zatinsa. Da haka Ƙur'ani magana ce ta Ubangiji. Amma lokacin Ma'amun yana sarki, ya ɗauki wannan fitinar na Ƙur'ani halittan Allah ne, har ma ya amfani da ƙarfin mulkinsa wajen tabbatar da kowa sai ya yarda da wannan aƙidar. Idan aka kawo malami aka ce maka to ka yarda cewa Ƙur'ani halittar Allah ne? In ka ce eh, halitta ne, sai a ƙyale ka tafi. Malami fa mai karantar da al'umma, idan ka ce baka yi da mamu, sai ya kashe ka. Babu ruwan shi, sai ya kashe ka. Haka ya dinga kashe malamai, ya dinga kashe malamai. To daga baya sai malaman suka canza salo, suka gane cewa idan aka biye ta Ma'amun duk sai ya kashe mutanen da suke karantar da al'umma. Sai malaman suka fara mishi tawili. Wasu idan suka zo suka ce, ya ce musu shin kun yadda, me kuke ganin Ƙur'ani, zancen Allah ko halittar Allah? Sai su ce halittar Allah ne. Saboda me yasa? Yanzu an tirsasa musu ne, an gane? Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Tirsasa musu aka, amma zuciyarsu cike take da imanin cewa Qur'ani zancen Allah ne, sai ƙyale ka tafi. Wasu kuma suka yi wani tawili, idan suka zo wajen shi ya ce musu me kuke ganin wannan Qur'anin, maganan Allah ne ko kuma halittan Allah ne? Sai su ce wannan Qur'anin, wannan halittan Allah ne. Yatsansu da suka ɗaura a kan Ƙur'ani shi suka yi nufin wannan ai halittan Allah ne, kenan yatsan ba Ƙur'anin ba. Tawili. Wasu ma har sai sun ƙirga su ce a'a, to ai ba ma Ƙur'ani kaɗai ba, da Attaura da Injila da Zabura da Ƙur'ani dukkansu suna nufin yatsu guda hudun halittan Allah ne. Shi Mamun sai ce yawwa yawwa, ga malaman da suka fahimci Ƙur'ani, su bayan ma Ƙur'ani sun ƙara hadda all scriptures. Sai a ce ka tafi. To Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahlus Sunna, shi lokacin babu wani wanda duniya take ji da shi irinsa a fagen ilimi da kuma fatawa. Duk wasu malaman da ba shi ba za su iya yin wannan tawilin, al'umma ba su karɓa ba. Amma Imam Ahmad daga ya kuskura ya ce Ƙur'ani halittan Allah ne, To al'umma duka za su karɓi cewa Qur'ani halittan Allah. Daga nan ya jikita mutane addini. Imam Ahmad sai faɗa cikin jarabawa, aka kamo shi. Mamun yasa aka ɗaure shi, aka mai prison a tsakiyar daji. Ga sanyi, ga babu wani abu da za a bashi na kariyar kansa, kuma ɗan kurkukun da aka masa yana da matsin da ba zai zauna ba, sai dai ya tsaya a tsaye. Ya ce Ƙur'ani, me kake fahimtar Ƙur'ani? Ya ce ina fahimtar Ƙur'ani zancen Allah ne, ba halittan Allah ba ne. Ce kuma da shi ku ɗaure shi. Aka mai da Imam aka ɗaure shi. Da ɗau lokaci ya ce ku kira ku da shi, aka da shi. Ce me kake fahimta game da Ƙur'ani? Ya ce Alƙur'anu kalamullah. Ƙur'ani maganan Allah ne, ba zancen Allah ba. Yasa yau aka ƙara mai da Imam Ahmad. Ya sha wahala a hannun Ma'amun, iya wahala, an azabtar da shi iya azabtarwa, har an kai matakin da wasu malamai da almajirai suna zuwa su ce ya Imam, me yasa ba za ka yi tawili in yadda wasu suka yi tawili ba? Sai ya ce musu a'a, idan yanzu na zo na janye magana ta bayan na yi ta kenan, ta farkon ce ƙarya, ta biyun gaskiya, ko ta biyun ce gaskiya, ta farkon ce ƙarya. Shi abin da aka san mumini shine idan ya faɗa abun da ya faɗa dan Allah ya tsaya a kai. Gwanda na mutu kan aƙidar Ƙur'ani zancen Allah ne, in tsare wa al'ummar manzon Allah addininta, da ni in tseratar da rayuwata in gurɓata al'ummar manzon Allah addininta. Haka ya dinga shan wahala har Allah sarki ya zo ya kawo lokacin da aka hamɓarar da gwamnatin Ma'amun. Shi kuma wanda ya karɓi gwamnati sai ya zama yana da fiqihu irin na Ahlus sunna na Qur'ani zancen Allah ne ba maganan Allah ba, ba halittan Allah ba. Aka ce Muhammad, aka karrama shi, aka ba shi kyaututtuka, aka ƙara masa matsayi, aka ba shi haƙuri. Da aka sai zaman jarrabawa da ya fuskanta ba ƙasƙanci ta samu masa ba, ɗauka ta ƙara masa. Wasa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Zai yi ka ƙi wani abin alhali alkhairi ne. Yanzu wannan jarrabawar ai ga abin da ya biyo baya. Aya ta fara tana cikin suratul Tauba aya ta 6. Allah ya ce wa in ahadun minal mushrikin istajaraka, ya Rasulullahi, idan aka samu wani ɗaya cikin mushrikai ya nemi yin maƙwabtaka da kai, ya zauna da kai, ya zauna a ƙarshen kulawarka da kariyarka, fa ajirhu, to ka bashi maƙwabtaka da kai, ka bashi kulawa, ka bashi kariya, hatta yasma'a kalamallahi, har sai ya ji zancen Allah. Wani zancen Allah ne ake tsammanin arni ji a bakin manzon Allah? Qur'ani. Sun ma ablighu ma'amana, sannan ya kai shi inda zai samu aminci. Wanda yake tabbatar da kinan Qur'ani zancen Allah ne. An gane? Aya ta biyu tana cikin suratul Baqara aya ta 75. Allah ya ce wa kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Allah ya ce akwai wani sashi a cikin su suna jin zancen Allah, thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Allah ya ce sannan sai su dinga jirkita shi bayan sun fahimce shi alhali suna sani. Nan Allah sarki yana magana da Yahudawa ne kan afatar ma'una ne ko an yu'minu lakum wa kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Mun yi tafsirin wannan ayar bara sosai. Shin kuna zaton, kuna kwaɗayin cewa wasu tawaga cikin Yahudu suna za su imani da ku ne? Za ku yi tsammanin haka? Allah ya ce wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, bayan akwai wasu tawaga a cikin suna jin zancen Allah, thumma yuharrifuna, sannan sai su jirkita zancen Allah, su bankara shi, su lalata shi, min ba'di ma aqaluhu, bayan sun hankalci me Allah ya faɗa, wa hum ya'lamuna, alhali suna sane suke yi sarai, ba wai kuskure ba ne, da sanin suke yi. Zancen Allah ne, amma su lalata asalin ma'anar saboda su jirkita wasu wadda ba su ba saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke so isar. Kaga wannan ma'ana cewa Qur'ani maganan Allah ne, zancen Allah madaukakin sarki ne. Sannan aya ta uku tana cikin suratul Fath aya ta 15. Allah madaukakin sarki na cewa yuriduna an yubaddilu kalam Allah. Allah ya ce suna so ne fa su jirkita zancen Allah madaukakin sarki, canza gurbinsa da wani abin da ba shi Allah ya faɗa ba. Kul, Allah ya ce su ne musu ya Muhammad, lan tattabi'una, kada ku bi mu. Kadhalikum qala Allahu min qabl, hakan nan Ubangiji ya faɗa gabanin wannan lokacin, kada ku bi mu.
Nan Allah sarki yana magana ne akan munafukai cewa sayqul mukhallafun min idan talaqtum ila maghari ta'khudhuha dharuna nattabi'ukum. Idan munafukai za a je yaƙi, da za a tafi yaƙi suka ce su ba za su samu damar zuwa yaƙi ba, suna da uzurrurruka, suna da abubuwan da suke gabansu, da haka akwai damuwa, su dai a bar su kawai a gida su zauna su tsare gida. To sai da suka ji an samu ganima, an gama cin yaƙi, kuma suka ɗauko wani dogayen bakunansu za su je su ɗebi ganima. Kaji marasa kirki. Sai Allah ya ce a'a, ku bar magana zuwa ku ɗebi ganima. Lokacin da za a sha wahala ba a ji an sha wahala da ku ba, kuna ganin ma idan muka je ba dawowa za mu yi ba, sai bayan Allah ya ba mu nasara za ku zo ku ce wani wai za ku je ku nemi. A'a, ba zai yi ba. Yadda Allah ya faɗa cewa ku zauna ɗin nan, faqaudu ma'al khalifina, ku zauna tare da mata da yara da marasa lafiya, ku zauna da su. Hakan ne yanzu ma ku zauna, za mu je mu ɗebo ganiman mu. Da haka yadda Allah ya faɗa ku zauna, haka ku zauna, ba zai yi ku canza zancen Allah ku ki zama ku bi mu ba, ba zai yi ba. An gane? Shi yasa dukkan wanda yake so ya mori rayuwa sai ya sha wa rayuwa wahala. Haka aljanna wanda yake so ya mori sai ya sha mata wahala. Ala inna silatallahi ghaliya, ala inna silatallahi aljanna. In kana so ka more wa aljanna sai ka sha wahalan gina ta a duniya. Haka duniyar karan kanta ma da ma mai karewa ce, idan kana so ka more ta sai ka sha mata wahala. An gane? Sai ka fi jin daɗin abin da ka sha wahala ka samu, saɓanin a ce wannan ya sha maka wahalar. Za ka ji gado yana cewa kuɗin gado bai da albarka. A'a, wanda aka ba ne bai sa ya albarka ba, saboda bai sha wahalar nema ba, bai taɓa riƙe 100,000 nashi ba, an ɗauki miliyan 50 an bashi, zai na ganin kamar ba zai ƙare ba yi. Da haka shine tafiya Dubai, shine tafiya hotels kala-kala, shine tafiya Burj Khalifa, ya kashe kuɗin jirgi, ya je ci abinci plate 150,000, 200,000 kuɗin Najeriya. A Burj Khalifa ba, in kai converting kuɗin da ake cin abinci chips da kwai, kuɗin Najeriya ya kai 150,000. To lissafa $100, $100 shine 1 mil na chips da kwai. $100 ne kuɗin Najeriya yanzu? 150 ba? Yanzu a dala mata ɗan rikice kwana biyu ta kai 165 ba? 1600 and wani abu, 1600, 1650. To yanzu idan ka ci abincin $100, dala 100, ka ba da dala 100 a kuɗin na Najeriya, ka ci abincin 165,000 ne. Amma za ka yi hoto ko ka sa a Facebook. Eh to ai shikenan, kuɗin ka yayi rana. To ba wai kuɗin gado bai da albarka ba ne, matsalar kawai da yake baka sha wahalar nema ba ne, shi yasa ba za ka iya ba ka ji wahalar kashewa ba. Amma inda a ce kai ka faro tun daga scratch, tun daga root, ka ɗauko ka dinga tattalin kuɗin, kana tattalin sa, kana tattalin sa, ko ce fa ni za ka bayar a gidanka sai ka yi lissafi.
Ai ma an kawo masifan ma Kano.
Na?
Irin hotel ma kawo Kano.
To fa.
Eh, masifan ya zo Kano.
To Allah ya rufa mana asiri. Aya ta huɗu tana cikin Suratul Kahfi, aya ta 27. Allah ya ce watlu ma uhiya ilayka min rabbik, ya Rasulullahi ka karanta abin da aka yi wahayi zuwa gare ka daga wajen Ubangijinka, min kitabi rabbik, daga cikin littafin Ubangijinka, la mubaddila li kalimatihi, babu wanda ya isa canza kalmar Allah. Kaga nan sai aka ce utlu, ka karanta abin da aka yi wahayi zuwa gare ka na littafin Ubangijinka. Sai Allah ya ce la mubaddila kalimatihi, ba wanda ya sai jirkita ko ya canza kalmomin Allah. Ai magana tana zama magana a lokacin da aka jera kalmomi. Da haka wanda yake tabbatar da kenan Qur'ani ma maganan Allah madaukakin sarki ne, shaka ce an maka wahayinsa. Aya ta gaba tana cikin shine da Allah yake cewa inna hadha alquran yaqussu ala bani isra'ila akthara alladhi hum fihi yaktalifun. Allah ya ce lalle wannan Qur'ani yaqussu ala bani Isra'il, Allah ya ce yana labarta wa bani Isra'ilawa akthara alladhi hum fihi yaktalifun. Allah ya ce mafi yawa yawan abin da suke saɓani akai. Da wannan ma yake tabbatar da Qur'ani maganan Allah. Sai Allah yake cewa na hanna qussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadhal qur'an. Allah ya ce nune muke labarta maka Mafi kyawawan kissosi, bima wahayna ilayka, na abin da muka yi wahayi zuwa gare ka, hadal qur'an, wannan qur'anin. Kenan tunda wahayi aka yi magana ce, tunda kuma magana ce ya na qur'ani kenan maganan Allah ne, ba halittan Allah ba ne. Allah ya sa mun gane. To sai mu tashi aya akan ithbatu anna alqur'ana munazzalun min Allah ta'ala. Aya da Allah yake cewa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, cewa qur'ani sauƙaƙe daga wajen Allah madaukakin sarki zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka.